Jahili shine wanda bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Idan ka zo kana mar magana akan rashin sanin sa, babu abin da zai ce sai dai ƙarya ne. Ba zai tsaya yayi bincike ba fa akan abin da kake, a'a, kawai ƙarya ne. To ka gani, babu yadda za a yi ya sani, balle sanin har kuma ya zo shi ya amfane sa har ya sani. Wato ana gajartar mana da tunani da ƙwaƙwalwa akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Yawanci magungunan da cututtukan da ake cewa ba su da magungunan nan, wallahi suna da magunguna. A inda malamin ka ya tsaya, a nan ya kamata kai kuma ka ɗora, ka ƙara, ka ɗara sa. Idan ba haka ba, ba za a samu wanda ya fi na baya ƙwaƙwalwa ba. Misali, mutanen nan da suka gama karantar da ku likitanci suka ce muku babu maganin HIV, babu na hepatitis da sauran wasu cututtuka da suke ce muku babu maganinsa. Amma kuma za su iya ƙirƙiro muku magungunan da zai lafa, cutan zai lafa a jikinka, amma ba zai tafi gaba ɗaya ba. To kai wanda ya baka wannan hanyar, ai ya kamata kai kuma sai ka sa tunani, kar ka gajartar da tunaninka, sai ka tafi nema da bincike, sai ka binciko maganin da zai kashe wannan cutan ma gaba ɗaya. Misali akan HIV, mu yi magana a kansa. Za su iya baka wani alluran da idan ka kusanci mai HIV ba za ka kamu da HIV ba. Sannan kuma idan ka kamu da HIV, za su iya baka maganin da zai dinga kai wannan viral load, zai kai shi ƙasa, viral ɗin zai dinga zuwa ƙasa, ma'ana zai dinga kai wannan cutan zuwa ƙasa, ya kai gurbin da ma ba zai ma dame ka ba. To wanda zai iya haɗa maka irin wa'annan abubuwan, ya zo shi ya ce maka kuma bai da maganinsa, a zaman ka na almajirinsa, me ya kamata kai? Sai ka tsaurara bincike zuwa sama har za ka zo ka samu me ka yi reaching ɗin wannan maganin gaba ɗaya da za a kashe gaba ɗaya. Amma kowane likita sai dai ya ce maka babu maganin ta kawai. Bancin mun sani, in kai musulmi ne, babu wata cutan da Allah ya saukar ba tare da ya saukar da maganinsa ba. A gargajiyance akwai wayannan magungunan. Mutum ne ya nuna maka hanyoyi da dama, ya ce maka ka je ka nemi sani a kai, kawai sai ka gajarce kai ma ka tsaya iya saninsa. A'a, ya kamata ka ƙara gaba. Abin da nake so in ɗauki hankalinku a kai shine babu wata cutar da bata da magani. Ni ban ce ka sayi magani na ba, ban ce kuma ina ba da magani ba, amma ina so ka gane cewa babu cutar da bata da magani. Ni ba mutum ba ne wanda yake kawo sirrin mutane. Da idan na kawo maka sirrikan mutanen da suka warke, na rantse da Allah zaka sha mamaki. So saboda haka a daina gajartar mana da tunani, kuma muna so likitocinmu su ci gaba da bincike. Idan binciken bokon ta ƙare musu, su dawo gargajiya. Za mu ba su ilimi da dama. Wallahi gargajiya ba komai ta rasa ba sai dai goyon baya. Allah ya sa mu dace.